Sunana Muhammad Sani Musa Magawata. Ina aiki a Africa TV 3. Kusan za a ce ni ne babban mai kula da ɓangaren shirya shirye-shirye na Africa TV 3. Sannan kuma ina gabatar da shirye-shirye da dama a wannan tasha mai albarka da kuma social media, musamman ma shirin Rumfar Africa Podcast wanda kafar AD Plus Hausa take gabatar da shi. Babbar manufar wannan taron shine wa'anda suke da tasiri a cikin al'umma ta hanyar social media, mu mu yi musu tasiri, su su je su yi tasiri akan mabiyansu. Tasiri ne akan mataki guda biyu, maimakon ya zamanto guda ɗaya. Mutane ne da yawa da ba za mu iya tara su ba, amma su wa'annan da suka tara wannan mutane sai mu yi musu tasiri, su ko sai su je su yi ma wa'ancan tasiri. To kun ga an samu kyakkyawan sakamako kenan, saboda abubuwa ne da ake yi a cikin al'umma wanda suka saɓa ma addini, sun saɓa ma al'ada, wanda kuma al'ummanmu da za ta zo nan gaba ya za ta kasance idan aka ce muna rayuwa ta wofin wofiyo wanda su aka fi ba mahimmanci, kaga kenan ba rayuwa. To wannan za mu zo mu sa musu a cikin ƙwaƙwalensu ce su ko tasirin da suke da al'umma ya kamata ga abubuwan da ya kamata su yi na addininsu, na al'adansu, saboda su gyara mutane don gobe ba don yau ba. Ta abin da zan ce maka shine, a matsayinka duk wanda ya zamanto yana da shafi a kafafen sadarwa, ya zamanto kana kula da abubuwan da zan ce abubuwa ne guda bakwai, amma zan faɗi guda biyu. Akwai abin da ake ce ma noise, wanda wannan abun duk lokacin da ka zo za ka gabatar da wani abu, to ya kamata ka ƙoƙari ka ringa ƙaurace mu wannan abubuwa saboda saƙon ka ya je kai tsaye ba tare da wata damuwa ba, sawa'un a wajen magana ne, sawa'un wajen tace abubuwan da za ka faɗa, sawa'un a wurin da za ka yi magana ko kuma a yanayin da za ka yi magana. Don ba zai yi ba yanzu masala ana cikin matsalan tsadan abinci, ka zo ka ce min za ka yi magana akan ya zan hanyoyin samun siminti a sauƙaƙe ko hanyoyin samun rodi a sauƙaƙe, ba zai karɓu ba. Ka duba yanayin mutane, abin da suke buƙata ba abin da suke so ba, kamar yadda aka yi magana a kan shi. Saboda sau da yawa mutane akwai abin da suke buƙata amma ba sa son shi, kuma shi ne suke buƙata a rayuwarsu wanda zai gyara musu rayuwa yau da gobe. To shi ya kamata a ringa kawo maimakon mu dinga bibiyan abin da suke so, wanda galibin wannan abubuwan abin da suke so sha'awa ce. Idan yau baka kashi ba, ba wanda zai kula ka. To don haka in kana son ka yi tasiri, ya zamanto kuma ka aje don gobe, ya zamanto kana da tasiri. Yanzu subhanallah, duk mafi yawan wanda suke abubuwa a TikTok ɗin nan, idan Allah ya karɓe shi, sai ga ana zuwa ana ƙwaƙulo abubuwa masu kyau da ya yi saboda a sake yata. Kenan abun da yake yi ba daidai ba wanda yake kashi. In ma ka kashi a ce kai da Allah yanzu kai baka da tausayi, mutum ya mutu ma kana kawo abun da bai dace ba. To haka rayuwa take, duk abun da kai yana nan aji, in na ƙwarai ne in mara kyau. Don haka jama'a mu yi ƙoƙari mu kyautata abubuwan da muke yi a social media, saboda duk abun da kai yana nan aje, saboda gobenka da kuma lahiranka. Ina godiya sosai. Allah ya saka alkhairi.